An yi kira ga al'umma musulmi da su kasance masu bin dokokin Allah sau da ƙafa, don kuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya alƙawarin cewar dukkan mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Shugaban gidan talabijin na jihar Bauchi wato BATV, Malam Ibrahim Sani Umar ne ya bayyana haka a yayin da daraktan labarai da al'amuran yau da kullum Malam Usman Baba ya wakilce shi wajen jagorancin tawagar ma'aikatarsa zuwa wajen ta'aziyyar rasuwar mahaifin ɗaya daga cikin ma'aikatarsa, Isa Garba Gaɗau. Ya ƙara da cewar marigayin mutum ne wanda al'umma ke matuƙar baƙin ciki da rabuwa da shi saboda irin gudunmawar da yake bayarwa wajen ci gaba, musamman kan abin da ya shafi tarbiyya. Da fatan Allah shi karɓi baƙuncinsa, ya sanya shi a Jannatul Firdausi, ya kuma baiwa iyalansa haƙurin rashi. Marigayin Malam Wakili Garba Jaji Gaɗau ya rasu ranar 20 ga watan Janairu 2022, na da shekaru 90 a duniya. Ya bar 'ya'ya huɗu. Cikin 'ya'yan nasa akwai Comrade Isa Garba Gaɗau, ma'aikaci a gidan talabijin na jihar Bauchi BATV, sannan shine sakataren ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Bauchi wato NUJ. Tuni aka yi jana'izansa kamar yadda addinin Musulunci ta tanada. Allah shi kyauta ƙarshenmu, amin summa amin. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Sa'idu Tura, labarun BM Tura daga Bauchin Najeriya.